Alaikum. Barkanku da kasancewa da tashar Hausa Chemist TV. A cikin wannan bidiyo namu za mu ji ciwon kai da maganinsa. Za mu tattauna insha Allah akan wannan maudu'i. Ciwon kai abu ne wanda yake kusan dukkanin ɗan adam yana da wannan ciwo. Zai yi wahala ka samu ɗan adam a doron ƙasa yana tafiya da lafiya da jini a jika ba shi da cutar ciwon kai. Kamar misali cutar mura, zubar hanci ko zazzaɓi ko wani abu makamancin haka. Dukka waɗannan cututtuka ne wanda suke samun mutane da yawa. Ba irin cututtuka da za a ce sai ka ware mutum 100 sannan za ka samu mutum ƙwara biyu ne kaɗai suke da irin wannan cutar ba, kamar irin su cututtukan hawan jini ko ciwon zuciya ko cutar kansa ko wani abu makamancin haka. Ya ƴan uwa, a yau za mu tattauna akan ciwon kai. Ka sani cewa shi ciwon kan nan ko a ina yake, sawa'un a wurare a wani guri yake, a goshi yake, ko a gefen ido, ko a bakin kai yake, ko kuma wannan ciwon kan a ɓarin kanka haka misali ta gefe ɗaya yake, ko kuma gefen kai yake, ko kuma dai yana a bayan kai ne ta wajen ƙeya, ko a baki yake ta wajen fitar haƙora haka, yana sabbaba ciwon kai zuwa cikin ƙwaƙwalwa, ko kuma a fuskar ka yake, saboda fuskar ka za ta sanya abin ya shafi har cikin kanka, ya sanya maka ciwo, ko ma dai daga wani yanki yake, ko haƙori ne yake ciwo, ko kuma mahaɗar kai ne take, ko mahaɗa take ciwo. To dukkanin waɗannan ciwon kai ne ga baki ɗaya, ko dukkanin kan ne ma yake ciwo baki ɗayansu dai za mu yi magana akan ciwon kai, sannan da yadda za a magance wannan ciwo insha Allah na kai kamar yadda muke gani. Kamar yadda muka sani kuma, yadda za mu magance wannan ciwo na kai kamar haka yadda za mu yi bayani insha Allah a cikin wannan bidiyo namu. Amma ya kamata a ce mu san irin sabubban da suke kawo mana ciwon kai. Kowane ciwon kai da ka sani, maganinsa shine yana daga cikin yin maganin sababin wannan ciwon. Idan ciwon kan yana sababinsa kaza ne, to idan kai magance wannan, ba sai kai maganin ciwon kai ba, za ka kai da kanka za ka ji ka daina wannan ciwon kai. Kamar misali sababin ciwon kai akwai toshewar hanci, akwai ƙarancin gani. Toshewar hanci za ta iya yiwuwa ka ga hancin ƙofa ɗaya ce ta toshe. Ita wannan ƙofa ɗaya da ta toshe za ta sabbaba gabaki ɗaya yankin gun zai dinga ciwo. Idan gabaki da ƙofofin biyu da suka toshe, za ka ji tsakiyar kanka tana ciwo. Idan ƙofa ɗaya da rabi ta toshe haka misali, za ka ji da wajen goshin haka yana zafi, yana ciwo. To toshewar hanci tana ɗaya daga cikin sababin da yake kawo ciwon kai. Sannan akwai ƙarancin gani, dukkanin ma'ana ciwon ido. Dukkanin yaron da yake ciwon kai, idan ka tambaye shi ya idon ka, zai ce idon sa yana ciwo. To idan ka ɗauke shi aka kai shi wajen ido, abin da na farko da za a fara masa shine a kai shi wajen likitan ido ya duba idonsa. Idan aka magance wannan ciwon ido, to an yi maganin ciwon kan baki ɗaya a tare. Sannan akwai ciwon haƙora. Ciwon haƙora yana haddasa ciwon kai, sakamakon haƙorin nan yana da jijiya da take ta kai ga har cikin ƙwaƙwalwa, sai ta sabbaba ciwon kai. Idan aka yi maganin ciwon wannan haƙorin, shikenan wannan ciwon kan ya riga ya kauce. Sannan akwai yawan kallo, yawan kallon screen ko waya ko kwamfuta ko talabishin ko dai wani abu abin da ya shafi screen. Wannan shi ma yana sabbaba ciwon kai mai tsanani, ta yadda dole sai an rage wannan abin sannan za a samu wannan ciwon kan zai yi karanci. Sannan akwai ciwon suga. Ciwon suga idan ya riga ya hau yana sanya ciwon kai sosai, kuma idan ya yi ƙasa sosai shi ma yana sanya ciwon kai. Sannan akwai tsoro. Tsoro, za ka ga mutum misali yana ko ɗalibi yana tsoron jarabawa, to wannan tsoron yana sabbaba masa ciwon kai. Bayan idan misali ko idan ya kammala jarabawar ko ta zo masa da sauƙi, sai wannan ciwon kan nan take sai ya kauce. To kaga kenan kowane abu yana haɗe kenan da sababinsa. Ko yana tsoron duba result ɗin jarabawarsa, yayin da yana duba ya ga ya ci, sai ga wannan ciwon kan ya riga ya kauce. Ko yana jin tsoron wani abu, ko ya ji gidansa ana bubbuga masa da tsakar dare, to wannan nan take wannan fargabar da zai sai ji ciwon kai sai ya riga ya hau kansa. Ko kuma Mutum baya bacci sosai, ƙarancin bacci kansa yana kawo ciwon kai. Idan kai baccin, maganinsa shine ka kwanta kai bacci. Yayin da kai wannan baccin da kyau, to idan ka tashi kanka za ka ji shi fresh, ba abin da ya dame ka, sai ka samu nutsuwa kuma kan zai daina wannan ciwo. Sannan akwai yunwa. Yunwa tana kawo ciwon kai. Kamar misali mutumin da yake azumi ne, yana azumi, yayin da ya kawo kamar goshin sallar magariba haka ko bayan sallar asar, zai ji kansa yana ciwo, yana bugawa sakamakon wannan yunwar. Amma inda ya ci abinci, wannan ciwon da yake kansa zai kauce. Saboda haka a ci gaba da kasancewa da Hausa Chemist TV domin samun fa'idoji. Za mu ɗauki kowane ɗaya daga cikin abin da ya shafi waɗannan ciwukan na kai ga baki ɗaya, za mu yi bayanansu ɗaya bayan ɗaya, sannan da magungunansu. Kasance da Hausa Chemist TV. Cewa da Hausa Chemist TV. Ya ɗan uwa, idan wani ne farkon zuwan ka wannan channel tamu, ka danna mana subscribe da alamar like domin samun ƙarin bayanai. Tashar ku ce wannan, Hausa Chemist TV. Ku ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa. Mun gode, sai kun ji mu a bidiyon mu na gaba. Assalamu.